Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Salimzi.
To ‘yar uwa, kin ga wannan turaren? Mallaka ne, mallakan ma kuma mai kankat. Ana shafa shi ne gaba 13. Uwar gida, idan kika yi amfani da wannan turaren na gaba 13, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Hajiya Mira, mai tashar abokiyar nishaɗi, wadda ta saba kawo muku littattafai masu matuƙar nishaɗantarwa, sannan na saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Kin ga wannan turaren? Yana da wani sirri na musamman na ban mamaki da al'ajabi. Don Allah don Annabi, idan kin san ba baƙar kishiya gare ki ba, kuna zaman lafiya da kishiyarki, ba kwa tashin hankali, ba kuma mai biye-biye ba ce, kar ki amfani da wannan turaren. Saboda in kika yi amfani da shi, zai juya mata baya. Saboda ba zai sake ganin hasken kowace ‘ya mace ba idan ba ke ba, ke kaɗai ce a gabansa, ke kaɗai ce sarauniyarsa. Domin idan har kika shafa shi, mijinki ya kusance ki, ko wulaƙanci yake miki, ko faɗa yake miki, to daga ranar kin yi bye-bye da wulaƙancin ɗa namiji. Domin ko neman mata yake, daga ranar babu shi babu wata ‘ya mace a waje. Mace kuwa komai tsafinta, komai sihirinta, komai kissarta da kisisinarta, sai ta ga mijinki ta ƙyale. Domin babu wani abu da zai sake yin tasiri a kansa. Kuma ko akwai sihiri a jikinsa ko naki, take sai ya karye. Idan kin tashi amfani da shi, za ki bismillah ne, ki shafa shi a gaba 13. Duk wacce ta siya, zan mata bayanin a gaɓoɓin da za ta shafa. Sannan dan Allah dan Annabi, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Duk wacce ta karɓi wannan maganin ta cutar da mijinta, domin da yawa suna karɓan mallaka ne domin su dinga wulaƙanta mazajensu, suna juya su yadda suka ga dama. Saboda shi wannan sirrin gaba 13, idan kika yi amfani da shi, duk abin da kika ce da namiji, jikinsa yana karkarwa zai miki, kuma zai guji dukkan wani ɓacin ranki. Don haka don Allah ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Duk wacce ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Sannan idan baƙar kishiya gare ki, wanda ta ɗauke miki hankalin mijinki, ta sako gaba a tsakaninki da mijinki, za ki iya amfani da shi domin dawo da martabarki da kuma janyo hankalin mai gidanki zuwa gare ki. Sannan don Allah idan kin san kuna zaman lafiya da mijinki, ba tashin hankali kuke ba, ba wulaƙanta ki yake ba, ba wata macen bace ta ɗauke miki hankalin mijinki, kar ki yi amfani da wannan mallakar. Sannan idan kika yi amfani da shi sau ɗaya, sai bayan wata ɗaya za ki ƙara amfani da shi. Ga masu buƙatar wannan ingantaccen sirrin na gaba 13, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta, amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfani na na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 01 99. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070 32 49 49 99.
Ƙwalla ce ta ciko idanuwanta cikin sigar shagwaba ta ce, "Ni wayo kake min, idan ka gama da ni za ka yi da Janan." Hawaye ne ya gangaro daga idanuwanta. Dafe kansa ya yi cikin tsananin damuwa, ya san za a rina dan ya san wace ce Hanan wajen kishinsa, ya san rigimarta, bai san yadda zai yi ba duk ranar da Hanan ta dawo gidansa dan akwai takaddama mai girma. Babban abin da ya fuskanta kuma shine Janan kanta tana da nata, ya fahimci hakan ne a jiya da daddare yadda ta canja jin zai fita da daddare. Tabɗijan tashi ta same shi, ga 'yar shagwabarsa ya samo kanta da ƙyar. Ajiyar zuciya ya sauke ya rungume ta yana bubbuga bayanta ya ce, "Izo ke ki kwantar da hankalinki, kin ji? Mijinki naki ne ke ki kadai." Kada kai ta yi ta ce, "Kada ka yaudare ni Hilal, yanzu mijina ba nawa ba ne ni kaɗai, mu biyu ne ke da shi, ni da wadda na ɗauki so da amana da ƙauna na bata, yanzu mun koma kishiyoyi, kuma na san yanzu Janan ta fara son ka Hilal, babu macen da za ta yi awa ɗaya tare da kai bata ji sauyi a zuciyarta ba dangane da kai, balle wadda kuka shaƙi numfashin juna. Ina jin zafi a zuciyata, ina zub da hawaye duk lokacin da abin nan ya faɗo min, wai cewar Janan ita ke auren mijina. Ina son ‘yar uwata har gobe, amma ina jin kishi a cikin zuciyata." Rangame ta yayi, tausayin Hanan na ratsa sassan jikinsa. Kasa ce mata komai yayi sai shafa bayanta da yake yi alamun lallashi. Ganin ta kwanta lamo yasa ya tabbatar da ta yi shiru. Ya buɗe baki zai yi magana aka kwankwasa glass ɗin motar. Da sauri Hanan ta zare jikinta cikin nasa, ta ciro wayar ta ta duba lokaci. Zaro ido ta yi cikin faduwar gaba da ta tuna da Sudais da Afnan. Da sauri ya fusge wayar ya saka nambar sa yayi flashin wayarsa ya mika mata ya tallafo ta jikinsa yana danna waya yayi mata saving. Turo baki ta ya kashe mata ido ta kai masa duka, daidai nan ya buɗe ƙofar har rigirgen magana Muhammad da Afnan suke yi. Kallo Afnan ke bin Hanan da shi wanda ya sa kunya ta lulluɓe Hanan ɗin. Kunyar kanwar ta ce ke ratsa ta sai ta kawo da idonta daga cikin nata. Cikin zolaya irin ta Afnan ta ce, "Soyayya ruwan zuma sa'an ta Hani an manta da autar Ummu da ya Sudais, kina ciki ke da ya Hilal, duk bugun ƙofar da nake yi ba ku ji ba, to sai ki tanadi abin da zaki faɗa wa ya Sudais dan babu ruwana." Jikin Hanan har rawa yake yi wajen fitowa daga motar. Dukan wasa Hilal ya kawo wa Afnan ta goce tana toshe baki. Dariyar Hanan ce ta taso mata yadda ta firgice. Ta ce, "Wato ke Afnan baki da kunya ko? Mu kike cewa soyayya ruwan zuma? Lallai kin riƙa, tunda kika san haka ai sai a yi miki aure ki bar karatun ko?" Dariya Afnan kawai ta yi ta ce, "Ya Hilal mun wuce sai na ji alert na baka aron antahani da na yi don gwamnati ta hana aikin banza." Tana gama faɗin haka ta dubi bayan Hanan da ke tafe tana harɗe kafa, ɗaurin ɗan kwalinta duka ya sukurkuce. Kallo ya bi su da shi ya shafa kansa yana jin kansa cikin wani irin yanayi. Bugu Muhammad ya kai masa ya ce, "Ko kunya baka ji ba ko? Kana ciki kana tattaɓa yar mutane. Wai wace duniyar kuka shiga ne duk bugun ƙofar da ake yi muku ba ku je mu ba?" Dariya Hilal yayi har fararen haƙoransa suka bayyana ya ce, "Kai dai mutumi na ba za ka gane ba duk inda zan yi maka bayani wallahi. Amma abu ɗaya ne na samo kanta da shawarar da ka bani." Tafawa suka yi ya ce, "Shege nawa. Ka ce kuka ka sha ka soma kakarin numfashi." Ya ce, "Tuni ma nan da nan mutuniyar ta haukace a raina na ce ashe dai ana so na. Tuni na ba da kai bori ya hawo, sai dai halin fa yana nan na 'yan mata." Ya ce, "Hala kishi ko?" Ya ce, "Ai Hilal gidanka akwai kallo, ina ga gidanka zan rinka wuni ina bawa ido na abinci." Muhammad na dariya har da riƙe ciki. Ya ce, "Ka ji munafiki, babu ruwanka da matana, amma faɗan gata zaka zama dan zaka sha tarairaya." Suka ƙara sanya dariya. Daidai nan wata budurwa ta yi musu sallama hannunta riƙe da waya. Muhammad ne ya karɓi sallamar, shi ko Hilal kau da kansa yayi gefe guda. Murmushi ta yi ta ce, "Barkanku da rana." "Barka dai," Muhammad ya faɗa a taƙaice. "Shi dan uwan naka baya magana ne?" Ta tambaya tana murmushi. "Me ke tafe da ke? Ki faɗa kawai, babu ruwanki da maganar sa ko rashin maganar sa." Shi ko Hilal wayarsa ya ciro ya shiga typing ɗin message wanda zai tura wa Hanan. Ta ce, "Dama yar uwata ce muke tsaye da ku, ta turo ni in karɓa mata lambar wannan." Ta nuna Hilal. Wata irin dariya ce ta taso wa Muhammad ganin kallon da Hilal ya watsa mata tana tsaye har sai da ta muzanta. Ya ce, "Ke je ki ce ba zan ba da ba." Shine abin da Hilal ya faɗa. Ya dubi Muhammad ya ce, "Kai shiga motar ka muje." Muhammad ya rufe wa Hilal mota, bai ko jira komi ba ya ja motarsa a guje ya baɗa mata ƙura. Wasu maza da ke gefe suka sanya ihu. Hilal Abba mai dala kenan. Ba duk mace ba. Tsayawa ta yi a wajen kamar gunki cike da takaici tana kallon Muhammad, haka shi ma ya ja motarsa suka bar wajen. Ko da suka isa department ɗin, Sudais ya gama komai yana shirin barin wajen. Afnan ta kira sunansa cikin zaƙin muryarta. "Ya Sudais." Tsayawa ya yi suka ƙaraso. Wani kallo da ya watsa musu ne yasa dukkaninsa suka sha jinin jikinsu. Afnan ce ta yi ƙarfin hali ta ce, "Ya Sudais ka yi haƙuri. Wallahi ina can tare da Anta Hani, zazzaɓi ne ya rufe ta a masallaci. Shine fa na zauna tare da ita, kuma cewa ta idan ta fito sanyi take ji. Shine nace ta sha ɗumi kawai kafin ya sauka. A wajen ne wata ta bata paracetamol, nan da nan ciwon ya warke, ta ɗan yi Bacci shine muka taso. Kallo Hanan ke bin Afnan da shi yanda ta tsaro ƙarya lokaci guda. Kawai da kanta ta yi, murmushi na neman subuce mata. Ya jikin naki? Sudais yayi magana a taƙaice. Bai kalle ta ba, ita ma bata kalle shi ba, tace da sauƙi. Mun gama, yanzu mu je Hadiza Balangu mu ci abinci. Sai mu kama hanya don na san kuna jin yunwa ko? Cikin zolaya Afi ta yi dariya ta ce, wallahi ya Sudais, an ta Hani ba ta jin yunwa don ta samu abinci ta ci. Yanda ya ga tana dariya ya san zolaya ce irin ta Afi, shi ma murmushi kawai yayi. Hanan ta watsa wa Afi harara, ita ko Afnan dariya take yi ƙasa ƙasa. Mu je to, ya faɗa yayi gaba suna biye da shi. Ita ko Afnan dariya kawai take yi kamar wata taɓaɓɓiya. Sai da ya sallar la'asar sannan ya nufi gidan iyayensa don ya ga Abba su tattauna. As usual gidan nasa a cike yake da jama'a. A falo ya tadda Momi da wasu mata zazzaune suna tattaunawa. Tsugunnawa ya har ƙasa ya sunkuyar da kai ya shiga gaida su ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya daga cikin matan ne ta kada baki ta ce, barka da arziki Hilal, an fito lafiya? Lafiya kalau Hajiya. To masha Allahu, Allah ya ƙara kiyayewa. Sai a zauna da Janan lafiya tunda waccan iyayenta sun ce ka sakar musu yarsu, sai ka sakar musu ita tunda ba autar mata bace ko? Momi ta karɓe zancen da faɗin, ai bai isa ya dawo da ita ba, barinta zai yi da su su jiƙa ta su shanye, tunda Alhaji ya ce ba zai sake ta ba, yanda ya ce to ni ma kuma ba zan bari ya dawo da ita ba. Shi dai Hilal bai ce komai ba, sai sun koyar da kansa ƙasa da yayi yana sauraron su har suka gama. Ka shiga ciki, abbanka yana ciki ya dan kwanta ne baya jin daɗi. Oke ya ce sannan ya miƙe ya wuce. Suka bi shi da kallo. Abba na kishingiɗe a jikin gado yana sanye da glass yana daddanna waya. Hilal ya shiga da sallamarsa ya mai da ƙofar ya rufe. Cikin fara'a Abba ya amsa ya miƙe zaune yana fara'a ya ce, a'a Malam Hilal, daga ina haka da la'asariyar nan? Shafa kansa yayi sannan ya tsugunna ya gaida Abba cike da girmamawa. Abba ya amsa, dama neman ka nake yi Abba akan maganar tsohuwar matarka Hanan diyata. Wani sanyi ne ya ratsa zuciyar Hilal jin furucin da Abba yayi. Ya dace ka yi bikon matarka fa, ka fito ka gwada sa'arka, ni dai ba zan shiga ba gaskiya. Bata fuska Hilal ya ce, haba Abba, dan Allah dakata Hilal, babu abin da zan ce dan ba ne zan tunkari iyalan Marafa ba da su da jikarsu. Abin sai yayi yawa ai shege da hauka, yanda ka rabu da matarka haka zaka shawo kanta, idan sun baka to, idan ba su baka ba sai ka ci gaba da haƙuri, dan haka ka shirya ka je Abuja. Da saurin Hilal ya kalli Abba cikin faduwar gaba. Abba ya ce, eh ka je, saboda hakan zai sa ka san darajar mace. Idan yanzu na shiga na je maka ai ba za ka riƙe ta ba yanda ya dace. Yanzu ko idan kai ne ka wahala ka samo ta, na san za ka riƙe ta da kyawu. Ba haka Hilal ya so ba, ya so Abba ya shige masa gaba, amma ya yanke wannan hukuncin. Bai san yadda zai bullo wa lamarin ba, domin uncles ɗin Hanan suna da zafi sosai. Yar hira suke tabawa da Abba na abin da ya shafi aiki da siyasa. Abi da ke zaune yana cin abinci ya ce, to gaskiya ba za a zuba wa Hanan ido ba tunda kin dage a kan rabu da mijinta, to sai a neme shi ya bata takardar ta kawai ta yi iddarta ta samu miji ta yi aure. Washe baki Ummu ta yi, ta ce ai Hanan ba ta da mijin da ya fi Sudais tunda yana son ta. Dariya mahaifiyar Sudais ta yi da ke zaune a gefe har haƙorin makanta ya bayyana. Ta ce ke dai na gane cewar ɗanki kike wa yaƙin nan tunda kika dage a sako ta ko, to gaskiya sai wanda ɗiyata take so ba za a yi mata dole ba. An ta Hafsa kenan, ai idan kika ga Hanan ta koma wa yaron nan to ina ga mutuwa na yi ko kuma Allah ne yayi ikon sa, amma bata isa ba dan ni na haifa abuna babu wanda zai min iko da ita. Dole ta koma inda za a san mutuncinta da kuma darajarta. Allah ya kai mu Juma'a zan sa waya in kira Hilal din da kaina ya zo ya san na yi da diyata. Hajjaji ta ce ki bi komai a sanne dai, ki bi a hankali kin ji ko? Takaici Ummu ke ji duk lokacin da za a yi maganar Hilal sai ta ji ciwon abin da yayi wa diyar tata. Shiko Hilal miƙewa ya ce to Abba zan koma. Ya ce to ka nemi Muhammad cikin satin nan ku je Abuja neman bikon matarka, in so samu nema ku je jibi. Furzar da iska yayi ya ce to Abba. Ya miƙe a sanyaye suka yi sallama ya fice. Yana yin fakin a harabar gidansa wayarsa ta yi ƙara, message ne ya shigo. Da sauri ya duba ya ga Hanan ce ta turo sako kamar haka. Desire, wallahi duk ka sa jikina ya mutu. Sai bacci nake yi a mota muna hanyar Abuja. Ni wallahi sai na yi kuka. Murmushi yayi mai ƙayatarwa har sai da dimples ɗinsa ya lotsa. Wani yare ya ji a jikinsa wanda ya haifar masa da tsantsar sha'awarta. Take abin da ya faru tsakaninsu ya shiga dawo masa kai. Ya shiga murmushi shi kaɗai. Haka ya rufe motarsa ya fito yana murmusawa. Da sallama ya shiga ciki babu kowa. Yana iya jiyo ƙarar motsinta a kicin sai kawai ya ce bari ya ƙarasa. Tsayawa ya yi jikin ƙofar kicin ɗin, take turaren Hanan ya gauraye ƙofar kicin ɗin. Sarai ta ga idanuwansa. Sai ta ci gaba da abin da take yi, amma kamshin turaren da ta ji shi ya tada mata hankali. Don duk duniya babu wanda ta sani yake ƙaunar turaren Arabian Oud kamar Hanan. Kenan Hilal kamshin Hanan yake yi? Kasa daurewa ta yi ta ɗago ta dube shi, yadda ta gan shi kaɗai ya tabbatar mata akwai wani abu. Gabaki ɗaya jikinsa a yamutse yake, musamman shaddar jikinsa. Duk da bata ga yadda ya fita ba, amma ta san ba haka ya fita ba. Daga mata gira yayi, ta yi saurin sunkuyar da kai.
Ya ce, "Janan, babu ko sannu da zuwa?" Yanda ya yi maganar sai da gabanta ya faɗi da yanda yake kiran sunanta. Idanta ne ya cicciko yadda zuciyarta ke harbawa, ta ce, "Barka da zuwa." Ƙarasowa yayi ya tsaya ta bayanta, ya zagayo da hannunsa a kwankwasanta, ya ɗan matsa ƙashin ƙugunta. Yar ƙara ta yi sai hawayen da take ɓoyewa ya ziraro mata. Juyo da ita yayi sai ta bashi tausayi, ya riƙe kunnensa ya ce, "I'm so sorry. Ke ce baki wa mijinki sannu da zuwa ba, ko in koma ne?" Da sauri ta kaɗa kai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi yayi ya ɗago yana kallon ta, saka idanuwanta cikin nasa, ta ga ba za ta iya jure kallon da yake yi mata ba. Kallon labbansa kawai ta yi, ta ji gabanta na faɗuwa, ta rintse idanuwanta, zuciyarta na yi mata zafi, jikinta na bata akwai wani abu. Sai kawai ta saki kukan shagwaba. Mamaki ta bashi ya tallafo ta jikinsa yayo falo da ita. Akan kujera ya dire ta ya kwantar da ita, hawaye ne kawai ya soma malala idanuwanta, wanda ita kanta bata san lokacin da ya balle mata ba. Ta dai san cewar tabbas kishi ne kwance a ƙasan zuciyarta, kuma ba kishin kowa ba ne face kishin Hanan, dan ko ba a faɗa mata ba, Hilal ya haɗu da Hanan tun daga ƙamshin turaren Arabian Oud nan a jikinsa. Shi ko Hilal ƙure ta yayi da idanuwansa yana karantar yanayinta. Zuciyarsa ke ayyana masa tabbas yarinyar nan ta fahimci wani abu, to in ba haka ba me yasa take masa kallon tuhuma? Me yasa yaga kamar tana zargin wani abu a tare da shi? Fuskarsa ya kawo daidai tata suna shakar juna. Tausayi ta bashi, ya sa hannu yana share mata hawayen tare da yawo da yatsansa akan fuskarta zuwa labbanta. Bai daina kallon ta ba, ita ma shi din take kallo. Yanda yake yawo da hannunsa a fuskarta ya sa tsigar jikinta tashi. Ji take yi tamkar kiyashi na yi mata yawo a jiki. Rufe idanuwanta ta yi ta kasa jure kallonsa. Hakan ya bashi damar mai da bakinsa daidai kunnenta yana hura mata iska a kunne, yana yi mata yawo da hannunsa a gefen wuyanta. Wani abu ta ji yana tsarga mata, bata san lokacin da ta kai hannu tana shafa kansa ba. Cikin minti 10 dukkaninsu sun fita hayyacinsu. Hilal da ƙyar yake sauke numfashi saboda dama a sama yake, Hanan ta gama kunna shi, duk cikin wani yanayi yake jin sa. Hakan ya bashi damar aiwatar da abin da zuciyarsa ke sanya shi. Haka ya haƙura ya ƙyale ta bayan ya gama jagwalgwala ta, saboda ya sanya wa zuciyarsa cewa ba zai kasance da ita ba har sai ya fara kasancewa da Hanan ɗinsa tukunna. Kwanciya kawai ta yi lamo a jikinsa tana sauraron bugun zuciyarsa. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ya ce, "Janan, I'm sorry, kin ji?" Yanda yake sauke numfashi yasa ta ɗago ta rufe masa baki tana girgiza kai, irin ta cike da ƙwalla. Ta san abin da yake nufi, wato ba zai iya kasancewa da ita ba saboda matarsa. Cije leɓenta ta yi ta motsa kaɗan saboda yadda jikinta ya mutu. Ya ƙara ƙanƙame ta yana kallon ta. A ɓangaren su Hanan kuwa, maman Samha ke tambayar ta, "Hanan, wai yau lafiya kike ta farin ciki haka kamar an yi miki albishir da gidan aljanna? Ga wata kwalliya da kika sha ta musamman, ko dai Hilal ya zo an sasanta ne?" Murmushi Hanan ta sauke tana gyara zamanta tare da jingina da jikin kujera tana sauke numfashi. Ta ce, "Ke dai bari maman Samha, ko kin san jiya da muka je Kaduna na raka a registration na haɗu da Hilal?" Wata irin dariya maman Samha ta yi cike da zolaya tana gyara wa Samha zama a jikinta da take bata nono. "Ki ce kawai kin ga sanyin idaniyar ki, rabin jikinki, jinin jikinki, shi yasa gabaki ɗaya kike ta fara'a. Haba Hanan, ai wannan murmushin da yake karewa akwai magana." Rufe ido Hanan ta yi cike da kunya tana dariya ƙasa ƙasa. Ita ma maman Samha dariya take yi. Ta buɗe baki za ta yi magana, wayar Hanan da ke kan kujera ta soma ringin. Da sauri Hanan ta ɗauka, tana ganin lambar ta kalli maman Samha. Ita ma kallon ta tai tana murmushi ta ce, "Ɗauki mana Hanan, kada ta tsinke." Ɗagawa ta yi ta kara a kunnenta ba tare ta ce komai ba. Murmushin Hilal ya sauke daga can ɓangaren ya ce, "Love of my life, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya." Fari ta yi da ido kamar yana ganin ta, sannan ta saisaita murya ta ce, "I'm fine." Yar dariya yayi ya ce, "Yau turanci ake ji kenan?" Cikin zolaya yayi maganar, ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Ina mai farin cikin sanar da ke ina hanyar Abuja yanzu haka don zuwa bikon matata." Da sauri ta miƙe tsaye cikin tsananin faɗuwar gaba da tashin hankali. Ta kalli sashen da maman Samha take zaune. Wayar na kara a kunnenta. "Kin yi shiru baki ce komai ba. Ko ba kya farin ciki da hakan ne? Ina matuƙar missing ɗin matata." Murmushi maman Samha ta yi ta miƙe ta shige ɗaki don ta ga alaman Hanan kunyarta take ji. Ya ce, "Kin yi shiru, ko ba kya ji ne Hanan?" Da ƙyar ta buɗe baki cikin tsananin damuwa ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Baki ce komai ba, na ce ina hanya kuma." Zama ta yi da bas akan kujera da ƙyar ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya." Murmushi ya yi daga can ɓangaren don ya fahimci ta shiga wani yanayi, sai kawai ya datse wayar yana sauke numfashi. Idonsa akan direban da yake tuƙa shi. Hawaye ne suka shiga zarya idan Hanan cike da damuwa ta rafka uban tagumi, zuciyarta cinkushe da bakin ciki tare da tunanin abin da zai tarar a wajen Ummu da Hajjaju, musamman yau da ya kasance Juma'a, kowa nan yake zuwa yini, su Abi idan sun dawo masallaci ma nan suke tsayawa. Har maman Samha ta zauna a gefen ta, Hanan bata san duniyar take ba, sai da ta dan taba ta ta yi firgigit ta juyo, fuskar ta jike da hawaye.
Kuka ba naki ba ne yanzu Hanan, addu'a ita ce taki, kuma addu'a makamin mumini ce. Na san akwai damuwa kuma dole ki shige ta. Dan na tabbatar da wuya Ummu ta yarda ki koma gidan Hilal a matsayin mata, amma ki kwantar da hankalinki ki yi addu'a kin ji? Cikin kuka Hanan ta soma magana da cewar, Maman Samha, ina son mijina, sai dai bani da yanda zan yi, kaddara da ta gifto tsakaninmu ta zame mana katanga. Wannan sai ya zama izina a gare ku da dukan wasu ma'aurata masu hali irin naku, a ce kuna son junanku amma san ba kwa jituwa, kowanne cikin ku yana da zuciya, babu wanda yake danne bacin rai, sai daga ƙaramin abu ya faru ku soma tashin hankali. Haka ake yi, yanzu ga halin da kuka jefa kanku nan, ke kin kasa dauriya akan yi wa mijinki addu'a akan abin da yake yi, shi kuma ya kasa haƙuri da ke a matsayinki na mace mai rauni, idansa ya rufe ya aikata aika-aika, yanzu gashi nan duk kun shiga damuwa kuna da na sani, kuma da na sanin ma mara amfani. Kai, Allah ya raba mu da aikin da na sani. Cikin kuka Hanan ta amsa da amin Maman Samha. Wani ɗan turare Maman Samha ta fito da shi daga jakar da ta ɗauko a ɗaki ta ce, karɓi wannan ki yi amfani da shi don ki soma gyara kanki tun kafin ki koma, don so nake yi ki zama kamar sabuwar amarya. Ko na karɓa na yi amfani da shi Maman Samha, ba komawa gidansa zan yi ba, su Abi ba za su bari ba. Ta ci gaba da shashshekar kuka abinta. Tashi ki shiga ɗaki na, akwai auduga akan madubi, ki sa kaɗan ki matsa a jikinki. Ki matsa a jikinki na minti 10, sannan ki ƙara saka ɗayan nan, shi ma ki matsa shi a jikinki ki fito mu yi magana kin ji? Hannun Hanan yana rawa ta karɓi kwalaben da Maman Samha ta bata ta shiga ɗaki don gabatar da abin da ta sa ta yi. A ɓangaren Janan kuwa kallon ta ƙawarta ta yi ta ce, amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Kin ga yadda kike sheƙi da walwali kamar wata hawainiya kuwa? Gaskiya ƙawata aure akwai daɗi. Dubi yadda kika canja kika ƙara fari har wata ƴar ƙiba kike yi. Yar dariyar yaƙe Janan ta yi ba tare ta ce mata komai ba. Ta ce kya yi dariya mana, waye sani ma ko ciki gare ki. Sai lokacin ne ta sosa wa Janan inda ke yi mata ƙaiƙayi, ta canja fuska daga murmushin da take yi zuwa tsukewa, haɗi da bayyanar da damuwar ta ƙarara a fuskarta. Wani ciki kuma ai na auri Hilal ne ba don ina son sa ba, amma cikin sati 1 zuwa 2 da auren mu zance ya canja ga baki ɗaya. Na rasa kaina saboda wata zazzafar ƙaunarsa da ta yi min darar mikiya a cikin zuciyata, babu zato babu tsammani. Wata shewa ƙawar Janan ta yi ta ce, kina nufin ki ce duk zaman nan baki da ciki? Me kika tsaya jira baki yi ciki ba sai matarsa ta yi ciki tukunna? Hawayen da take ƙoƙarin boyewa ne ya gangaro a fuskarta. Ta sa hannu ta share ta ce, Umma, babu abin da nake ɓoye miki, kasantuwar ke din aminiya ta ce tun muna yara, babu abin da ya shiga tsakanina da shi ballantana na samu ciki. Zarar ido Umma ta yi tare da ja da baya kaɗan ta ce, kina nufin bai taɓa kusantar ki ba a matsayin ki na matarsa? Kiɗa mata kai ta yi ta ce, bai taɓa yi ba Umma, sai dai romancing kawai. Jiya ne ma ya kai hannunsa wani sassa na jikina, duk da cewa ya galabaitar da ni, amma daga ƙarshe rabuwa yayi da ni ba tare da wani abu ya shiga tsakani ba. Ina tunanin yana zagayawa wajen matarsa yana rage zafi Umma, dan jiyan nan wallahi alamu sun nuna ya haɗu da Hanan, dan ƙamshin jikinta yake yi. Kuka ne ya ƙwace wa Janan ta shiga rera abinta. Ajiyar zuciya Umma ta sauƙi ta ce, ke ya faɗa miki ya haɗu da Hanan har da zaki ce kina jin ƙamshinta a tattare da shi? Riko hannun Umma ta yi ta ce, kin manta Hanan yar uwata ce tare muka taso? Idan Hanan ta zauna a waje ta tashi, to tabbas idan ta zo wajen sai na ji ƙamshinta, sai na ji ƙamshin turarenta. Ki yarda da ni, Hilal yana tare da matarsa, ni ya maida hoto da zai zo ya tattaɓa ni daga ƙarshe kuma ya ƙyale ni. Girgiza kai kawai Umma ta yi cike da alhini ta ce, tabɗijan, lallai akwai babban yaƙi a gaban ki Janan, sai kin miƙe tsaye wallahi. Ya tsana fuska Janan ta yi cikin rashin fahimta ta ce, ban fahimce ke ba Umma, kina nufin yaƙi in bi malamai kenan? Kafe ta yi da ido ta ce, ko ɗaya Janan, ba haka nake nufi ba. Duk macen da take bin boka ko malam don ta mallaki mijinta, wallahi ba cikakkiyar mace bace. Macen da ta san ciwon kanta, ta san ita ɗin mace ce, akwai hanyoyi da dama da za ta iya mallakar mijinta ba tare da nairarta ta yi ciwon kai ba. Ke fa mace ce, na tabbatar duk abin da Hanan ta iya za ki iya yin sa tun da jinsin ku ɗaya, don haka ki zage damtse, don haka zage damtse za ki yi ki kwaci kanki. Idan ba haka ba kina ji kina gani za ki zama yar kallo. Gara tun wuri kafin ta dawo ki tabbatar da kin san masaukinki a zuciyar mijinki. Ajiyar zuciya Janan ta sauke ta ce, wallahi ina so in yanda ake bani shawara, kasawa nake yi, sai na ga kamar bai dace da ni ba tunda ba so na yake yi ba. Umma ta ce, tunda har ya iya kai hannunsa jikinki, to tabbas samunsa a hannunki abu ne mai sauƙi, don haka kina da magunguna na kayan mata wanda aka kawo ki da shi ko? Daga mata kai ta ce, eh akwai wani ma da aka ce min zan iya sa masa a Lipton, wai yajin maza ne, ni wallahi tsoro nake ji. Wata dariyar mugunta Umma ta sauke ta ce, ki ce ke kina da kayan aiki amma kika tsaya sanya, tashi mu je ciki in gwada miki komai. Babu musu Janan ta miƙe ta yi gaba, Umma ta bi ta a baya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.